والقلم وما يسطرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mai kama irin wannan rana. Yau muna Lahadi 14 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wacce ta daidai da 24 ga watan March, wata na uku kenan a miladiya, shekara ta 2024. Muna cikin wannan babbar mu'ujiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wacce take da munasaba da wannan wata na Ramadan, wanda Allah ya saukar da ita a cikinsa, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Kuma yau za mu tashi cikin sura, Suratu Nun, wadda wannan sura a cikinta Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana yabansa ga manzon Allah ƙarara a fili, wanda daman shi gaba ɗayan Alƙur'ani yabo ne ga manzon Allah ɗin duka, da ayar da aka gane a zahiri yaban take yi, da ma wadda ba a gane ba, gaba ɗayan Alƙur'ani kirari ne da yabo ga Annabi. Allah ya sakawa Shehul Islam cikin baitinsa da yake cewa: salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahullahu min al-ali. Allah ka yi salati ga wanda Sayyidina Umar bai san hakikarsa ba, shine Muhammadu Rasulullah. Salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nuri, dukkanin mazahiru hasken manzo Allah ne, wa suwaru madahullahu, duk surorin Alqur'ani yabo ne ga sayyidul wujudi, min al-ali, daga Allah. To wannan sura da malam ya jawo ta, Suratu Nun ko Suratul Qalam, makiya ce, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka aka saukar da ita. Wasu malaman ma suna cewa ita ce sura ta biyu a jerin surorin da aka saukar wa manzon Allah, amma zance mafi ƙarfi ta zama sura ta huɗu, domin sura ta farko kamar yadda take mashahuriya, Suratul Alaq, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ita ce sura ta farko. Sannan Suratul Muzammil ta biyu, Suratul Muddathir ta zama ta uku, sai wannan sura ta zama ta huɗu, Suratul Qalam. Malam ya basmala ya karanto Nun. Shi wannan ɗaya daga cikin harufa ne na hijaiya wanda ake buɗe surori da su keɓantattu. Akwai irin su Qaf, akwai irin su Sad, akwai irin su Hamim, akwai irin su Hamim ayin sin Qaf, akwai irin su Kaf haya ayin sad, akwai irin su Alif Lam Mim, akwai irin su Alif Lam Ra da sauran ire-irensu. Fassara mashahuriya wadda malamai suke yi a wuce, Allahu a'lam bi muradi, Allah shi ya san me yake nufi da wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce minhu ayatun muhkamatun ukhra mutashabihat. A wasu akwai ayoyi bayanannu, akwai mutashabihai. Masu imani su ce sun yi imani kawai, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Irin waɗannan babu wanda ya san fassarar su sai Allah. Sai Allah ya ce warasikuna fil ilmi yaquluna amanna, kafaffu a ilimi suna cewa sun yi imani kawai. Ko kuma wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikuna fil ilmi, in an yi waƙafi, ba wanda ya san fassarar wasu daga cikin irin wannan harufa sai Allah, sai kuma wanda Allah ya haskawa, kafaffu a ilimi. To ta nan wasu malamai suna kallon irin waɗannan harufa, asali kafirai Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin karatu, ana turo fitinannu 'yan iska marasa mutunci irin na wannan lokaci suna tada hayaniya a gurin karatun annabi, inda Allah yake cewa suna cewa la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kar ku ma saurari karatun Qur'anin Muhammadu, in kun je majalisin ku tada hauragiya, saboda hauragiyar ta ɗauki hankalinsa shikenan. To ganin haka Allah sai ya shigo da wani sabon usulubi, tunda su larabci suka iya, za su zo su tayar da hayaniya suna ganin su larabawa ne, sai a ce qaf, bai santa ba, sai tsaya. Me ake nufi da qaf? Ko irin su nun, ko irin su sad da aka makaranta ta nan da sun saurara sai a tafiyar da hankalin su ji karatun Qur'anin dole, saboda shi dan adam ya fi raina abin da ya sani. Eh, ido wa ka fi raina wanda yake gani kullum. To sun fi raina zuban larabci, sai a kawo abin da ba wannan din ba. Ko kuma wasu harufan ishara suke ga sunan manzan Allah, wasu su ishara ga sunan Jibrilu, wasu su ishara ga sunan Allah, kamar alif lam mim, cewa Allahu arsala Jibrila ila Muhammadin. To alif yana ishara zuwa ga sunan Allah, lamun yana ishara ga sunan Jibrilu, amma lamun ɗin ƙarshe ba jimun ba. Shi kuma mimun yana ishara ga sunan manzon Allah. Allahu a'lamu bi muradi bi zalika. Eh, Allah shine masani. Wakila an ce nun ɗin a nan a tawada ake nufi, tawada, wato tawada ake nufi, addawat, tunda za a yi magana a kalami sai a haɗa shi da uwar gidansa, ga alƙalami ga tawada. Koko nun ɗin babban kifin nan wanda ya haɗiye Yunus bin Matta, wanda ya kiransa hutu, faltaqamahu hutu wa huwa mulim, falawla annahu kana min al-musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yubasun. To wannan nun ɗin, wato wazan nuni in zahaba mughadiban, wannan nunin ɗin ana ganin wannan kifin ne ko kuma tawada ce, Allahu alam. Yace wal qalami, na rantse da alƙalami, wato alƙalamin kudura kenan, wanda mun wuce wasu hadisai da yawa akan lamarin hakika Muhammadiyya. A ce farkon abin da Allah ya halitta alƙalami, farkon abin da Allah ya halitta ad-durratul bayda da makamantan wannan. To wannan alƙalami mala'ika ne ko kuma hakika Muhammadiyya ce asala, shine wa ma yasturun, da abin da shi alƙalamin yake rubuta. Kaga sai ka ce wal qalami, ba a ce wa ma yasturu ba, tunda mufradi ne alƙalami. To a nan sai ki ganin mala'iku ne Allah ya rantsuwa da su, mala'ika da ya kiransa alƙalamu, amma da yakan yi tafiya zai koma hakika Muhammadiya, shine al-mala'ikatu, abin da suka rubuta su mala'iku, min alkhairi, na daga alkhairi, was salahi, da duk gyara. Allah ya rantse saboda ana wato taɓa masoyinsa Muhammadu Rasulullahi. Larabawa, mushrikai, kafirai a lokacin suna ganin wato manzan Allah ya zo da wani abu kaman ma suna so su kore wa manzan Allah hankali. Domin daman shi hankali kala uku ne. Akwai normal hankali na mutane daidai wa daida wanda kowa yake cikinsa, abin da ba a sani ban yake ta hankali, ko ya zama mu'jiza, ko ya zama ma'una, ko ya zama irhasa daga cikin dai khawariqul adat. Da ya wuce wannan to sai ya zama abin sabo, wani abun kuma sai ya zama kahana da makamancinsu. To da an wuce hankalin mutane normal, to hankalin kamar yadda yake kala uku, na annabawa, na manzanni, ya yi sama da halitta ne. Shi hankalin ya wuce tunanin halitta, hankalin annabawa da abin da za zo. To shi sa tun da ya yi sama ya bar sauran hankula a inda suke, to duk wanda ya zo da irin wannan sai su ce mahaukaci ne. Allah ya faɗi wannan, babu wani annabi da zai zo manzo illa qalu sahirun aw majnun atawaso bi bal hum qaumun taghun. Allah yake faɗa babu wani annabi da zai zo a tarihi sai kafirai sun ce da wannan annabi Mai tsafi ne ko kuma mai taɓin hankali ne. Haka al'adar kafirai take, saboda abin da zai faɗa ba a saba da shi ba. Illa qalu sahirun aw majnun, sai sun ce mai sihiri ne ko mai taɓin hankali ne. Haka suka gaya wa annabi Nuhu, haka suka gaya wa sauran annabawa manzanni. Allah ya ce atawa saubi, abin mamakin halin kafirai, wai daman wasiyar wannan halin suka faɗa, kowa in ya zo a gaya masa a'a balun ko mutahun, bari dai mutane ne masu shi. To saboda haka idan hankalin annabawa suna magana da Allah, suna jin diriri na halara, in sun yi magana sai su ji ba saba da wani su ce ai mai taɓin hankali ne. To an gaya wa sayyidul wujud haka, wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Har rantsewa suke saboda abin da ya zo ya keta hankalinsu, an wuce tunaninsu. To akwai kuma hankalin da shi kuma ba na annabawan ba ne, ba sama yayi ba, yayi ƙasa ne, yayi ƙasa daga normal ɗin hankali. Shine hankalin mahaukata, mutumin da zai tafi tsirara yayi maganganu wanda hankali ba zai karɓa ba. To su kafirai suna ɗaukan hankalin duk abin da ba su gane ba sai su kai shi na ƙasa, amma na annabawa ya wuce na halitta ne, ya wuce na halitta. Shi sa suka kai suka yi muƙarana da shi da hankulan waɗanda suka yi ƙasa suka zama majanunai. Na fata fahimta. To ana gaya wa manzon Allah wannan, manzon Allah bai ce shi ba mai taɓin hankali ba ne, Allah ne ya ce a'a, garo Muhammadu Rasulullahi yake, bari dai yana magana da abin da ba kwa magana, ya san abin da ba ku sani ba kuma ba za ku sani ba. Shine nun wal qalami wa masru. Sai Allah ya ce na
ما ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Ya Rasulullahi, ka ba mai taɓin hankali ba ne daga ni'imar nan da Allah ya baka ta annabta. Annabta ce ba su saba ganin ta ba, a Makka kai ne annabin farko. Eh, annabi Ismaila kam zuwa aka yi da shi a matsayin goye aka ajiye shi a nan, amma dai a haifi annabi, ajiyayyen annabi ɗan gari, iyaye da kakanni da manya haƙƙi zuwa Ismailan, kai ne annabin farko a Makka ya Rasulallah. Wannan ni'ima kai ba mai taɓin hankali ba ne. Shi ne Shehul Islami cikin bayani ya ce ba ka zama kamar yadda suke faɗa ba cewa kai mai taɓin hankali ba ne, bari dai Allah ya yi maka ni'ima ne da wannan annabta. Ya zo a cikin hadisi, ingantaccen hadisi, cewa farkon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta shine alƙalami. Allah sai ya ce da wannan alƙalami, kai alƙalami in rubutu. Sai wannan alƙalami sai ya ce da Allah, me zan rubuta? Sai Allah ya ce rubuta abin da zai kasance da abin da ya kasance. Shine ukutub ma kana wa ma yakunu, ko wa ma kana ka'inu. Ka rubuta abin da ya kasance da abin da zai kasance, abin da ya kasance da abin da zai kasance har zuwa ranar tashin alkiyama. Alƙalamin ya gama rubutawa. Allah ne ya ce mala'ika, alƙalami ya rubuta, mala'ika ne. Idan mun duba a lamba ta farko cewa farkon abin da Allah ya halitta wato alƙalami, Allah ya ce kai rubutu, ya ce me zan rubuta? Ka ce ka rubuta wato ƙaddara, abin da ya kasance da abin da zai kasance har abada. Wannan yanki ne daga wani hadisi wanda Imam Tirmizi ya rawaice shi daga Ubadatu dan Samitu. Hadisin yana cikin Sunan Tirmizi a cikin Kitabul Qadari da kuma yadda da kaddara, hadisin 2081. Ya riga ya gabata tun a cikin darasi na 18. To Allah ya umarci wannan alƙalami ya rubuta, sai wannan alƙalami ya rubuta abin da duk zai kasance da abin da kasantacce ne haƙi zuwa ranar tashin alƙiyama. Aka ɗauke alƙalamin kuma takardu sun bushe. Shine rufi atal aqlam wajafatu so, an ɗauke alƙalama kuma takardu sun riga sun bushe, aikin gama ya gama. Allah sai ya wahayi ga shi wani alƙalami. Dangane da masu bibiyan masu wannan tafsiri, muna duba firiya da tafsiri ne na Maulana Shehul Islami, kuma muna cikin sifilin ƙarshe, sifili na 6, shafi na 199. Za a duba za a ga inda muke yin wannan bayanin.
Da larabcin muke kalla muke faɗa da gwargwadon abin da ya sawaka daga Hausar mu ta gado. Saboda haka Allah ya yi wahayi ga alƙalami ɗin nan ya rubuta, ya yi rubutu. Saboda haka wannan alƙalami sai ya ci gaba da rubutu. Shine auhallahu ila alƙalami an ya katuba. Ya yi wahayi ga alƙalami ya rubutu, sai alƙalamin ya dinga rubutu da imla'in Allahu. Allah ne yake gaya masa, sai ya rubuta. Saboda haka sai shi alƙalamin ya ci gaba da rubutawa. Shi Allah yana cewa ni Allah zan turo annabi Nuhu a matsayin annabi zuwa jama'arsa. Shi ko alƙalami yana rubuta abinda Allah ya ce, wanda duk suka bi annabi Nuhu zan shigar da su aljanna, wanda suka sabawa annabi Nuhu zan shigar da su wuta. Haka alƙalamin ya ci gaba da rubutawa. Allah ya ce zan turo ma'aiki Annabi Ibrahim kamar haka, wanda suka bi shi su shiga aljanna shigar da su, wanda suka saba masa shigar da su wuta. Zan turo Annabi Musa a manzanni, saboda haka idan wanda suka bi shi zan shigar da su aljanna, wanda suka saba masa zan shigar da su wuta. Wannan alƙalami ya ci gaba da lissafa annabawa da manzanni ɗaya bayan ɗaya, kowane annabi manzo da abin da Allah ya faɗa a kan annabin da al'ummar annabin, cewa duk wanda ya biya sha, duk wanda ya saba zai shiga wuta. Haka dai ya ci gaba, haka abin da ya ci gaba kenan har dai wannan alƙalami ya zo sunan manzan Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, jagora kenan. Da alƙalamin ya zo kan lamarin manzan Allah, sai alƙalami ya ci gaba da cewa Muhammadu zan aiko shi zuwa halitta, wanda ya bi shi zan shigar da shi aljanna, wa man asahu, wanda duk ya saba Muhammadu kuwa sai wuta ta ɗauki, ma'ana sai tsit. Aka daka alƙalami tsawa aka ce na ya zo babban bango, ya zo babban gida, ya zo gurin babban jagora, manzan Allah za a yi magana kenan. Sai wannan alƙalami sai ya ji kira ana kai alƙalami, yi ladabi, yi ladabi, magana ce ta Muhammadu Rasulullah, ba sauran irin annabawa ba ne. Sai alƙalami ya girgiza, ya firgita, sai ya tsage. Shi yasa duk alƙalami baya rubutu sai da tsaga, wanda dai ka sani na gamba in an fiƙe shi sai an yi wannan tsagar. To yana kwafi ne ga asalin alƙalamin. Ko biro da kake gani ana rubutu da shi akwai wannan tsagas, domin ta cikinsa ruwan yake kawowa, wanda wata ƙwaya ce take juyawa take tsagas. Tun daga aka daka wancan alƙalami na farko, wato ƙara, wato tsawa kenan, aka ce yayi ladabi, ya zo gurin lamarin Muhammadu Rasulullah. Aka ce yi ladabi, kana lamarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsaga ta tabbata. Sai Allah ya ce da shi, baka san abin da zaka rubuta ba? Wannan fa abin da zaka rubutu al'umman manzon Allah ne. Jama'a mu fa kenan. Eh, muna cikin alfahari, Annabi Muhammad manzon mu ne. Eh, aka ce alƙalami ya ladabi. Sai alƙalami ya ce to Allah, me zan rubuta? Sai Allah ya ce da alƙalamin, to tunda ka zo al'umma, ‘yar gatar al'umma, ka rubuta al'umma ce masu taɓargaza, ni kuma mai gafara ne. Haka za ka rubuta, ba ca za ka yi za a turo annabi Muhammadu, wanda ya bi shi zai shiga aljanna, wanda ya saba zai shiga wuta ba. Wanda za ka rubuta al'umma ce masu jangwalota, akwai taɓargaza, akwai saɓo, ni kuma Allah mai gafara ne, mai jin ƙai ne, su ‘yan gata ne. Ai kaga ko abin da ake, abin da mutanen annabi Lutu suka yi, abin da ake a yanzu ya yi biliyoyinsa.
An gane yayi, amma saboda sayyidul wujud. Yace wa rahamati sabaqat gababi, ni rahamata shine manzon Allah yi ta riga fushina. Hadisi ne alaga ta malam a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayin da Allah ya gama halitta sai ya rubuta a halararsa a saman al'arshinsa, ya ce haƙiƙa rahamata ta riga fushina. Duba cikin Sahih Bukhari a cikin kitabut tauhidi, babin nan da Allah ya faɗa wannan aya wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al-mursalin, hadisi mai lamba 7453. Haka ya zo a cikin Sahih Muslim a cikin kitabut tawbati, littafin tuba, babin nan na faɗaɗar rahamar Allah cewa ta riga fushinsa, hadisin 4940 daidai. Kadda ya kamanta tun a darasi na 16 da darasi na 20 da darasi na 32 da darasi na 34 duk an yi bayanin wannan hadisi. To wannan kenan, kaga albarkar manzon Allah ne. Walimla wa izzul abdi izzu maliki. Yanzu duk wannan garabasa da muka samu ta gafara, ai albarkar ubangidanmu ne manzon Allah. Ai ayyuka a cikin al'ummar manzon Allah ai babban alhairi ne. Yace wannan al'umma ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ita ce wadda tana da laifuka kuma ni mai gafara ne. Akwai hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaita hadisin, Imam Muslim ya rawaita hadisin. Abu Zarr al-Ghifari, sahabin nan yardajje wanda baya iya kwana da kuɗi, masoyin nan na Annabi, wata rana ya zo gurin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bashi falalar faɗin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a wajen tsantsar rahamar da Allah ya wa al'ummar manzon Allah. Yace Abu Zar, duk mutumin da ya yi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, in dai bai shirka ba, to sai ya shiga aljanna duk yanda za a yi. Yanzu duk mutumin da yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya kaddara shi dan aljanna ne. Abu Zar sai ya ji abin gingirin, ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, yanzu mutum ko ya yi zina ko ya sata? Manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka. Ko mutum ya yi zina ko ya yi sata, ya ƙara masa washe ribar hamra, ko ya sha giya, in dai mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, to definitely ne sai ya shiga aljanna. Abu Zar ya ji abun ya dai ce wa in zana wa saraka, ka ce wa in zana wa in saraka, wa in zana wa in saraka har sau uku. Yace ala ragama an fi Abu Zar, ko Abu Zar bakin ciki yake sai mutum ya shiga aljanna. Sai Abu Zar zo yana baka sai shake ba bakin ciki nake ba Rasulullahi. Ai hadisin Abu Zar da shiru yayi, bai gaya kowa ba, ya shiru sai da ya zo mutuwa ya ga kamar zai bace da ilimi na amana aka sake ta. Saboda haka yan uwa, duk wanda ya la ilaha illallah Muhammadu rasulullah dan aljanna ne, amma fa ya aiki. Wala tattakil wa amal bi hadai Muhammadin wa kullum muyassarun bima fi sahifati. Kada ka ji haka daga yau ka ce a hop, to la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kawai lokaci yayi, ka je kai ta sata kayan mutane, kana tabar gaza ka ce an gaya maka gaskiya, an gaya maka amma ka yi aiki. Ehe, wannan kenan. Farkon abin da Allah ya halitta, mun da cikin tafsirin yan uwa. Can mun yi jan hankali ne saboda kada mutane su sake su ce ai sun ji waccan. To kowa an yassare masa ayyukan da za yi. Dan ga mutum yana tabargaza, to daga ƙarshe mutum sai kuma ya radda ya fita daga la ilaha illallah. Allah ya kare mu. Farkon abin da Allah ya halitta hankali, kaga nan ba alƙalamin ba, kamar irin da karatu da ya gabata. Lokacin da Allah ya halicce shi, shi hankali din asalinsa haƙiƙatul muhammadiyya fa yan uwa. Sai Allah ya ce da wannan hankalin matso matso matso, sai hankalin ya matso yayi biyayya. Sai Allah ya ce dan ja baya, dan ja baya, sai hankalin ya dan ja baya. Sai Allah ya ce wallahi, inji Allah, Allah ya rantse da Allah, a kasama Allahu bismihi, Allah ya rantse da zatinsa da sunansa.
Sai Allah ya ce da manzan Allah, saboda ai hakika Muhammad ya ce ni ina son ka ya Rasulullahi, ina son ka, kuma zan cika ka ka zama al'insanul kamilu, cikakke mara makosa. Zan cika ka a cikin duk zuciyar ma wanda nake so ɗin. Yanzu idan mutum ya ga yana son annabi, yana yaban annabi, yana salati ga annabi, yana ganin girman annabi, to Allah ne ya so ka, sai ya nuna ma annabi cikakke ne. Kamar yadda shehannanmu suka nuna mana annabi cikakke ne. Ba ma wani biye-biyan sai mun gano na ƙasu, tunda annabi ba shi da ƙasu. Ba ma wani biye-biye dangane da magabatansa, mahaifa, walidinsa da walidansa, ba ruwanmu, dan aljanna ne. Hatta Abi Ɗalib mu a gurinmu zai samu rahamar Allah. Ba za mu yi wani bincike-bincike ba sai ka gaya wa mutane ba a kai kaza ba. A'a, Allah ne ya ce zan cika darajar ka a idon wanda nake so dan ya so ka in masa rahama, kuma zan juya hankalin wanda na so in juya hankalinsa ya ta laliban na kasunka. Ka kware da gaske. In hankalin mutum ya juye, ta nake ana tafiya a mota, kaga bishiyoyi ne suke gudu. Ana haka. Akwai wanda mota tana kwada a guje sai ga bishiyoyi ne suke gudu. Shi da kansa ya san ba bishiyar bace, amma ganin idansa gani yake bishiyar ce take fella a guje. Ko dai wani bai san haka ba, wani ya san wannan. To in kace a sauke ka, sai an sauke ka ka hau bishiyar, za ka gane shin bishiya ce take gudu ko kuma mota ce take gudu. To Allah ne cikin hikimarsa yake juya hankalin wasu, sai su dinga neman naƙasu da sunan karatu da sunan ilimi, suna nemo naƙasu a janabin annabi. Shi ko annabi al-insanul kamil ne, annabi cikakke ne. Shawul Islam yana fa min mabda'il kaunaini lam ya'lu naqatan abarru wa awfa minka ya khayra man badal. Yace tun daga farkon da aka yi dan adam na farko har zuwa dan adam na ƙarshe, tun daga aljanan farko har zuwa aljan ɗin ƙarshe, fa min mabda'il kaunaini, tun daga farkon mutum da aljan, lam ya'lu naqatan abarru wa awfa minka ya khayra man badal. Ba wanda ya taba hawar taguya mafi bin Allah da cika ya fiye wanda ya kyauta, ba a taba yin irin ka ba kuma za a yi ba. Annabi cikakke ne, annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Amma mutum da akwai mana wannan formula, kar mu cewa annabi Allah, kar mu cewa annabi dan Allah, amma duk wani matsayi wushana. Ina gaya maka. Ya dai zo ko wushana din yana nan kusa? Saboda haka manzon Allah kenan. To ban da juyawar hankali, kamar yadda Shehul Salami ya ce tsiran Allah da amincin Allah sabbata ga annabi likai la ishal abd aishal bahaimi. Allah ya karfafe mu da ganin girman annabi dan kada mai rayuwar dabbobi. Yau gashi a irin wani zamani mun zo a rayuwar dabbobi dan akwai jakai. Ko babu jakai ne? Ba suna ba? Wukiki wukiki. Fikiki fikiki. Hada sunan dakta ko? Amma sai laka ma kuma jakin ne. Tufka da warwara a cikin zamani ne masa albarka suke yi. To ai rayuwar dabbobi ce, an juya hankali. Kai ana danganta mutane da jakuna. To ai jaki ma akar makallahu, idan ka san jaki, in kana ɗaukan yashi da shi, in ka zama masa yashi ka kai guri, ka saka ɗaukowa, in ka sa shi a gaba zai kai ka. Kaga jaki ma yana da ya fahimta kenan. Kuma jaki idan ka je kasuwa za ka sai jaki, duk da yan daina yayin jakuna yan kena sun sai ko? Jakin kuturu in ka sayo shi, in hawansa za ka yi, da inda ya tarar da taron mutane, tsayawa yake. Wai saboda ya samu a ba da da annabi. Kaga shi yana da fasaha kenan. Kuma jakunan ma ai in an ce da jaki to ba irin ƙwaya a huru ba ne. Jakin annabi ya fi wancan mutumin. A kware da gaskiya alaga wata mala. Saboda haka a nan Allah ne ya ce zan cika kimarka a idan wanda nake so kur. Jama'a mu gode wa Allah. Dan muna ganin girman manzo Allah. Ya ce zan kawo juya hankalin wanda na juya wa hankali ya gama wai ɗaukakan nan wai hakan ne. Ka san saboda annabi irin kowa ne. Annabi ba irin kowa ba ne.
Muhammadun basharun laisa lakal Muhammadun basharun lakal bashar wal kal yaquti bayan al hajar. Faman ahabbahu Allah wa atahu aqalan wafiran. Shine inda muke. Wanda da Allah ya so sai ba cikakken hankali, wanda Allah ya so ba za azaba sai ba shi tawayyan hankali, ya dinga farfadan mugayen maganganu na su adabi. Su adabin ma bayan wancan na jakuna ai akwai wuri. Eh, shi ma ya zo da siga gyara da waye. Ita halarar annabi, wallahi halarar annabi a zuci in kai nuface ta da na kasu, sai Allah ya kama na kasu, Allah ya kare. Taka tsantsan ake a wannan gurin. To mafi hankali a halittar Allah shine Muhammadu Rasulullahi. Shine ya ce an baiwa manzon Allah hankali na halitta 99 hankali annabi aka baiwa, ragowar hankali ɗaya aka raba kowa. Duk duniya tun farkon ta ƙarshen ta an ba su hankali ɗaya ne, annabi an ba shi hankali 99. Shi ya iya zama da Allah. Al'aqalu lahu sallallahu alaihi wasallam huwa yaqulu, annabi yana cewa mafi hankali a cikin halittar Allah wanda ya fi bin Allah. Ruwa ya fi bin Allah? Manzan Allah ne. Wannan ɗarafi ne na hadisi gashi nan wanda Imam al-Qurtubi ya cira ta ruwayan nan ta Walidu dan Muslimu daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa manzan Allah ya ce Allah ya halicci hankali, Allah sai ya ce da manzan Allah, wato ban halicci wata halitta wacce ta fi ƙayatar da ni na fi so ba fiye da kai ya Rasulullahi. Kaga shi ya yi manzan Allah. Allah ya ce na rantse da buwayata da girmana zan cika darajarka a duk idon wanda nake so. Wato hadisin nan aka fitar daga nan. Kuma zan kawo juya hankalin wasu su ga kamar baka ci kan ba, dalilin in kuna su ne. Eh, wato da ana sana aka rufe ido don a ci da kuda. In ji Bahaushe. Ana sane aka rufe ido don a ci da kuda. Allah ya ce ina sane na juya hankalin wasu da suke ganin kaman baka kai ba, so nake in babbaka su. Duk wanda ya ga yake ganin girman annabi to ya gode wa Allah. Allah ba zai babbaka ka ba. Eh, shine abin da ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi cikar mutane a hankali wanda ya fi su. Wannan hadisi dai a cikin tafsirin Qurtubi an kawo shi, juz'i na ainihin 18, shafi na 230, 223. Saboda haka soyayyar annabi ita ce ma'auni. Allah ka ƙara mana ita. Wa yuhibbuka hubban la yukayyifu amrahu wa kullal ladhi yahwaka wa man yuhaddis. To sai Allah ya halicci nafsu, rai. Shawul Islami ya kana ya ce Allah sai ya halicci rai. In ba manta ba, Qur'ani ya ambaci nafsu, wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ko irin su wa ma ubarri'u nafsi. To Allah da ya halicci nafsu, sai Allah ya ce da ita, ke nafsu, waye ni? Ke waye ni? Bayan da ya halicci hankali a farko, Allah ya yi magana da hankali ɗin. Hakika Muhammad ya kenan. Allah ya ce wane ne ni? Sai hankali ya ce kai ne Ubangiji maɗaukaki, ni kuma ni ne bawa ƙasƙantacce. Kaga ladabi kenan a halar Allah. Sai Allah ya dubi nafsu, rai kenan mai hallakawa. Sai ya ce ke nafsu, ke nafsu, wane ne ni? Ya ce wace ce ke? Ta ce ni ce, ni ce. Da tsiwa fa. Allah ya ce to ni kuma ni waye? Ya ce kai ne, kai ne, ni ni ni, kai kai kai. Allah ta gaya wa haka. Ba kunya, ba ladabi, nafsu kenan. Sai Allah ya sa aka daka mata tsawa. Allah ya ce ca ne da ke kewa ce? Ta ce na gaya ma ni ce, ni ce. Eh, kuma kai ne, kai ne. Ba ladabi. Allah sai ya ce da mala'iku, wannan ba ta da hankali, ku yi mata azaba a wuta. Sai aka rura wuta, sai da ta yi shekara 1000 Tana ja shekara 1000 tana baka, shekara 1000 tana bulu. Aka sa wannan nafsu ɗin a cikin wannan wuta aka yi mata azaba shekara 1000, sai da ita ce shekara 1000 a ciki, sai aka fito da ita ta ƙonu. Sai Allah ya ce to waye ne? Sai ta ce kai ne, kai ne. Kefa? Sai ta ce ni ce, ni ce. Sai Allah ya ce to a sake wata hanya. Eh, an gane yayi. Aka sake mai da ita wuta. A taƙaice dai sai da aka shekara 1000 kwana kona ta, tana cewa ita ce, ita ce. Sai Allah ya ce to ku azabtar da ita da yunwa. Sai aka halittar mata yunwa ta bala'i. Da aka sa mata yunwa, ta sha yunwa wuni ɗaya. Ana Allah yana tambayar ta, ni waye? Ta ce antar rabbul jalil. Eh, ni kai ne Ubangiji maɗaukaki. Aka ce ke fa? Ta ce ni ce bawa karaunanan ya kaskantacciya. Yasa nafsu ta cikin ɗan adam yunwa da kishirwa ba garan azumin farko ba. Yan yara masu yan fitishinu haka suna tsalle-tsalle, to ba bayan ƙarfe 4 ba ne, bayan ƙarfe 4 sai dai kuka. To shine aka azabtar da ita da yunwa. An gane ai, saboda ta nuna ita kaskantacce ce da ta sha yunwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wannan nafsu ɗin babu abin da yake iya ladabtar da ita sai yunwa. To wannan magana ta gare. Sai Shehul Islam zai kawo wasu matakai. Sai ce makiya a ɗan adam, makiyan ɗan adam guda huɗu ne. Kuma kowane ɗan adam makiyansa kala huɗu ne. Al'adawu arba'atu lana, makiya guda huɗu ne. Duniya makiyanmu ce, shaiɗan makiyanmu ne, nafsu makiyanmu ce, hawa san rai makiyanmu ne. Kuma kowannensu Allah ya bashi fawa, yana da makami ga yawa jini na wuce, amma kuma ya aje maganin da za a yaƙe shi. Ya aje maganin da za a yaƙe shi. Duniya maƙiya ce, makamin da take kama mu da shi ta hallaka mu, ɗebe ƙauna, ɗebe kewa da halittar Allah. Wannan karatu ne na bayan Allah wanda idan muka ɗabbaƙa su za mu ci gaba. Idan mutum haɗuwarsa da al'umma ba a kasuwancinsa ba ne, ba a gurin neman halalinsa ba ne, yawan zaman hira kace na ci ba halin bayan Allah ba ne yardaddu. Zaman can ba, zaman majalisa ba ɗabi'a ce ta waɗanda suka yi nisa a tafakkuri a Allah ba. Don babban bala'i ne zaman can ba, sai dole zaman kan hanya. Na fata bayanta. Akwai bayan Allah yardaddun da ba sa shiga hirarrakin mutane. Kun hilsa baitin wa atazil kullal wara wala tuqadib muqawilan wala mira. Zama cikin mutane a ta hayaniyar surutu surutu ba na bawan Allah ba ne, sai dai in ya kama dole. Kuma duk mutumin da ya saba zaman kan hanya da zaman majalisa, kama ce bai saba yi da mutane ba ko cin naman mutane, sai nadira. Irin zaman in yi ƙarfi irin wannan, kai sallama a ƙyansa ka wuce, ba kai sallama ba a zage ka. Mace ta taura ta wuce a zira mace ta harɗewa, in mai kunya ce ta harɗewa. To wannan wato abin da yake kenan. Allah ya samu gyara halayenmu, Allah ya samu gyara. Liqa'ul khalq wasu junuha, kurkukun duniya da zaka yi maganin ta al'uzulat, ya zama na ka saba zama kai kaɗai, ka saba zama kai kaɗai, sai dai inda larura. Duk mutumin da ya saba halwa shi kaɗai, to sairinsa zai dinga tafiya, ruhinsa zai dinga tafiya zuwa ga Allah, saboda cakuduwa da halitta sai dole. Shi yasa sai na Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam a lokacin farko. Kaga uban hira ya tafi. Saboda a nan ake samun munajati. Kuma ko gobe ka jarraba, ko daren nan ka jarraba kai kaɗai kana ibada, za ka dinga jin daɗi a Allah. Amma yawan kace na ce ba na ma abotan sairi ba ne. Allah ya saka shi mu da lahiri. Da yawa wasu su ba su da abokan hira irin wannan. Me ya kawo ka karatu? Me ya kawo ka shawara? Me ya kawo ka wazi? Ka gama, tafi abunka. Dan da an saki wannan kuma wani abun za a kawo daban. Mutum ya je ya yi laifinsa, ka zo kawai ka ɗebe masa. Shi bai da mutum haka matsalar sa take. Wani ya je ya sha giya, wani ya je ya yi zina, wani ya je ya yi kaza kaza, ka zo ka je ai wani ya yi kaza kaza ka to yanzu kawai ka ɗauke masa. Dan laifukan an ɗora mutum. To wannan kenan. Allah ya kiyaye mu. Karatun zufaye ne ba haka karatun yake. Yau shi sa da yawa mune wa kanmu faɗa, mune wa kanmu faɗa cewa mutane za su ga kamar mu ba mu da abokan hira. Wala muna da abokan hira, duk ga sana abokanmu ne. Amma yadda muka haɗa su kawai mun haɗa Allah kawai, an gama bai za ta yi mutum fanta shiru. In an gama kawai ta harkokinsa. Amma kawai ka zo ka yi min sallama, salamu alaikum, ka ja ni da hira ba gaira babu dalili. Wala Allah so kake ɓata lokaci na ka cuce ni. Kai gurin karatun nawa ma baka zuwa saboda kana ganin kai babba ne. To ba wani babba, an yi girma an yi gototo ne ba a san me ba. Akwai wanda kunya yake ji. Amma da zaka sake masa sai ya ja ka da hira ya saci rayuwarka, ɓarawo ne. Zai cuce ka. Da kawai in an yi kawai a ciki. Yanzu ɗaya muka faɗa ai ko? Ita ce duniya. Sai a nafsu mai hallakarwa tana da mugun makami. Me makamin da nafsu take da hallakar da ɗan adam? Shine ƙoshi. Ƙoshi. Yau kai shi mutum kawai ce shi ba yadda za a yi yunwa yunwa. To annabi ce bi hasbi ibn adama luqaymatu yaqimna sulbahu fa in kana la mahala fasulusun li ta'amihi fasulusun li sharabihi fasulusun li nafasihi. Amma mutum ya zama ɗan kulla gajimaren yunwa, bara tili karatu danki da ka cika rage gara ka cika kan a hannun Allah. Ƙolo kenan. Ƙolo kenan. To kar ka girma a haka. Ka san shi ɗan kulla gajimaren yunwa wai ya ci ya ci ya ci a ɗaga shi. To albidina ta tuhibul fidana. Manzo Allah ya ce cika ciki tana tafiyar da ƙwaƙwalwa, amma yunwa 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 tana kawo haske. Shi yasa ma cikin hikimar wanda suke neman karatun wasu Allah sai ya jarrabe su da yunwa din. Yunwa tana kawo ƙarfin ƙwaƙwalwa ne. Shi yasa ka kula da mutane da azumi ko rashin lafiya ba su cika yi ba. Kun fa sun fitina Allah. Da azumi an fitina Allah. Ko ba haka ba ne? Yawa. Kutuba alaikum siyamu kama kutuba alal ladzina min qablikum. Me gaban? La'allakum tattaquna. Wuya ba tuna Allah. Ko wata buƙata ce ta rikice ta ki zamuwa, ya azumi. Ka roƙi Allah a ciki. Allah sai biya. Saboda da yunwa ake tinkara Allah. Bayan Allah ba sa ci su koshi. Annabi ne jagoran bayan Allah. Sai da Aisha ta ce har annabi ya bar duniya bai taɓa cika ciki ya koshi ba. Har annabi ya bar duniya bai taɓa cika cikinsa ba. Domin sarkin Misira ai ya aiko da manzon Allah baiwa. Eh? Ya aiko masa da wasu kayayyaki har da likita a ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce likita kan kuma ya masa da kayansa, mu ba mutane ne da muke cika ciki mu koshi ba. Saboda daman cika ciki shine babbar illa. An gane? To ita nafsu makamanta kenan da take hallakarwa, amma abin da yake ragargaza ta yunwa. Ce shedan makaminsa da yake hallaka mutane yawan surutu. Kaga can da muka ce shiga cikin ɗebe ƙauna da halitta, shi kuma shedan ɗin mutum ya zama mai yawan surutu. Wani ba a tambaye ka ba. A majalisa in ba shi zai ba da labari ba kowa bai iya ba. Shi ya san fari da baki komai aka kawo ya sani. Toran da gaskiya ta ƙare sai an shiga gonar gizo. An tashi aiki. Kurkuku na shaidan Yin shiru shiru kawai, ba ma ka samu damar hayaniya da mutane ba. Wato uzla tana da sirri, shiru shiru yana da sirri. Wal hawa, san rai, san zuciya kuwa makamin da yake hallaka mutane da shi bacci. Allah ya takaita mana. Wasu junuhu, kurkukunsa asaru, bin dare. Wannan a cikin Ruhul Bayani ya zo, juz'i na 2, shafi na 238. Wannan makamin matakan bin Allah ne, duk wanda ya riƙe waɗannan dokokin zai samu sairi a cikin ruhinsa. Akalaqul abdali su ne ɗabi'un bayan Allah abdal. Haka ya zo a cikin Ihya Ulumuddini, Sahalu ɗan Abdullahi a Tusari ya kawo, ya ce abdal daga waliyan Allah ba zama abdal ba sai da ɗabi'u guda uku: yunwa yunwa, rashin bacci, yin shiru shiru, ƙauracewa hayaniyan mutane. Muna nan akan bakanmu, mu ba za mu saki rayuwarmu kawai ga wanda haɗuwanmu da shi ba ta da wata fa'ida ba, ba da wani fa'ida. Kawai ka saki rayuwarka mutum zai cuci rayuwarka. A'a, kawai assalamu alaikum. Wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Kawai assalamu alaikum. In an gama, dan kasuwa ya tafi da yake tafi kawai, assalamu alaikum, muna gida. In gurin aiki ne, muna gurin aiki. Amma ɗebe kewa ba tafiya ce irin wannan mutum zai kai gaciya Allah. Kuma ba a burge mutane, ba a burge mutane. An gane ko? Ɗan adam ba a burge shi. Tsakaninka da shi ku mu'amala ta gaskiya, shikenan. To Allah ga tumala, wannan da shine a takeice. Alhasilu, Shol Islami ya ce a tabbataccen magana dai, ita rai ɗin nan nafsu babu abin da yake ragargaza ta sai yunwa. Allah ya ce da manzon Allah:
وإن لك لأجرا غير ممنون.
Da manzon Allah yake. Allah ya kore duk abin da mai shirkai suke faɗa annabi na taɓin hankali. Wa inna laka, wallahi ya zama tabbas a gare ka ya Rasulullahi, la ajran, kana da gagarumin lada ya Rasulullahi, ghayra mamnun, ba abin hanawa ba. Allah gafarta mallan, ladan annabi, ladan da annabi yake samu a gurin Allah, shi fa alara Allah da annabin ya faɗa ta yi man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda duk ya dasa wani aikin alhairi, yanzu idan mutum ya koyar da kai karatu, ka je kai aiki, in ka samu lada 100, to in mutum ya samu lada 100, kai ma za a baka lada 100. Shi ma da zai koya wani, shi ya samu lada 100, in wancan ya samu lada 100, jikanka kenan a koyarwa, in ya samu lada 100, to ɗanka a koyarwa zai samu lada 100, kai kuma za ka samu ɗarin wancan jikan naka, za ka samu ɗarin ɗanka. Idan wancan jikan naka shi ma ya koya wani aikin alheri, in ya samu lada 100, jikanka ya samu lada 100, ɗanka ya samu lada 100, kai kana da ladan jikanka a ilimi nake nufi ko ayyukan alheri, an gane misalin. To idan haka ne, annabi ladansa nawa yanzu? Ba shi ka alherin ba? Duk ibadar da kai, annabi yana da kamasho a ciki. To la'ajaran gairu mamnun. An gane ai? Shine wasu kamfanoni suke fito da irin wannan. In ka kawo kwastoma kana da share a cikinsa, in ka kawo kaza shi ma sai yana da kaza a ciki. Wannan la'ajaran gairu mamnun, wannan shine misali. Shi sa babu wanda ya zo duniya ya ci nasara irin manzan Allah. Tun da ya dawo daga Isra'i da Miraji, babu ran da ba ya sallah ba, babu ran da ba ya sallah ba, babu Ramadanan da ya kama ba ya azumi ba, babu Arfa da ta kama ba ba. Haka ne. To annabi yana da lada, yana da lada. To kuma sai ayar da ta yabi annabi. Wannan aya za mu kira ta kowa ya gani gida zai kashe au. Don ayar mu ce wannan. Ayar masu yaban manzan Allah shi. Wayan naka lala kulugin azim ba?
Aya ce wadda Allah iya bi annabi, yawa kirari ga annabi. Kuma alhamdulillah a littafin masoyin manzan Allah, dan ita kanta wannan aya gobe zama ne guda a kanta, majalisi ne cikakke a kanta ita kadai. Wa innaka la ala khuluqin azim, dan jata.
Wa innaka la ala khuluqin azim.
Wa innaka, Allah ya kawo inna littaukidi, kuma yake dawa ga manzan Allah, magana yake da manzan Allah. Haƙiƙa kai, haƙiƙa kai, la ji Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, shine la ɗin na falkasum ne Allah yake ga manzan Allah wannan. Ko da Allah bai ran shi Allah ba, ko da bai rantse ba, ba komai, dan da abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma ce wa innaka, haƙiƙa kai ya rasulullah, la wallahi ala kana kan hulukin azimin, kana kan ɗabi'a babba. Shine inda sai da Aisha za ta ce idan kana so ka ga halin annabi ka duba alqur'ani. Alqur'ani ne halin annabi. Shi manzo Allah shi ke fassara aikin qur'ani. Akwai theory, akwai practical. Shi alqur'ani theory ne, amma practical ɗinsa halin annabi. Duk wani abin da ka san kamala ce annabi yana da ita, a zamansa da Allah, a zamansa da halitta. In banda sayyidina Rasulullah, waye ce maka inna Allah katabal ihsana ala kulli shay'in wa idza qataltum fa ahsinu alqitlata wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha wa lihidda ahadukum shafaratahu wal yurih zabihatahu. Hatta yanka dabbar da ta halatta a yanka, annabi ya ce ga ladabi, kar ma a kawo ta gaban wata. In za a yanka a samu wuka mai kaifi. Katabal isana ala kulli shay'in bai za qataltum, in kisa za ku yi na haddi, fa hasinul qitla, ku kyautata kisan. Yanzu da za ka kashe shi ka ce za a kyautata masa yaya? A'a, ai farar ɗaya a wuce. Wai za zabahatu, idan za ku yanka, fa ahsinu dhibaha, ku kyautata yanka. Sai ya ce wal hidda ahadukum shafaratahu, lalle wajibi ɗayan ku ya wasa wukarsa. Kar ka ɗauko ku dindira wuƙa ka danne zakara ko rago, kai baka yanka shi ba, kai baka sake shi ba, kuma yana ganin ka kiri da muzu, ka danna kayan ka ta kiyan kuwa. Annabi ya ce baka kyauta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hatta bishiya ya hana sare ta babu gaira babu dalili. Manzo Allah yayi tafiya da sahabbansa. Ka san tururuwa akwai jinsi ne kamar halin dan adam, akwai masu haƙuri, akwai mafaɗata. Sahabbai suka je suka kwanta cikin dare za su huta, ashe gidan tururuwa ne. Ashe irin tururuwan nan ce mafaɗaciya ta dinga makalkalewa sahabbai. To sahabbai suka ransu ya ɓace, sai suka ce to wannan gidan tururuwar bari mu maganin sa. Kawai suka ɗebo yayi, tunda ta cije su suka banka mata wuta. Annabi ya ce kar a sake yi, ba wanda yake azaba da wuta sai Allah. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya ga za a cutar da raƙumi, da raƙumi ya timbe. Manzo Allah ya zo yi magana da raƙumin, karatu ne mai faɗi. Annabi ya sasanta raƙumi da masu shi. Annabi ya kula da masoyinsa, shine itace. Ba fa mutum ba, ba fa kai da kake da daren itace. Ya nuna yana ƙaunar manzon Allah. Haninul jiz'i hadisi ne wanda malaman hadisi sun ce wannan hadisin ya kai muƙamin mutawatirin hadisi. Me mutawatirin hadisi? Hadisin da mutane 19 suka rauke shi. To sabon manzon Allah daban-daban sun ji kololon kututturen dabino. Annabi ya sauko da kan mambari ya ce ya aka yi ranka ya daɗe? Sai ce ya Rasulullah, ina ƙaunar ka, ina jin tasbihin ka, an min kishiya. Annabi ya ce kwantar da hankalinka kututturen dabino. Zaɓi ɗaya, ko dai a dasa ka a shinge ka fito yanzu a dinga cinka, ko kuma a binne ka a lahira kana gidana. Annabi ya ce na baka wannan zaɓin, duk wanda ka ɗauka na baka wannan alƙawari. Aka yi shiru a ji ko yana da hankali. Wallahi itace yana da hankali. Ya ce a ban na je lahira.
Wannan mu'amala ce ta sayyidina Rasulullahi. Suna annabi baya kiran mutum da sunan da baya so, sai sunan da kake so na kirari. Hatta irin su Abu Huraira, ya Aba Huraira, ya Aba Hir. Hatta irin sai da Aisha, kiran nan da ake na ƙauna, ba fa ya Aisha to annabi ke cewa ba, ya Aisha. Ya kamba mata, mu tsaya haka.
Ya kwana.
Wai na galala kulubin azumi lokaci yayi. Za mu tsaya nan, amma a tare mu a gobe insha Allah. Za a shiga wannan aya mu ji irin abubuwan da masoya annabi suke magana akan. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa.
Amin.
Wanda muka yi kuskure Allah ya fe mana.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Amin.
Al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa.
Amin.
Nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.